نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 96, majalisun mu na 96, wanda kuma idan ba a manta ba muna karatu a littafin da ke bayani game da saki na aure. Saki kamar yadda muka faɗa, shari'a ta shar'anta a yin saki a lokacin da Allah ya kaddara a kaddarawarsa igiya auren ma'aurata guda biyu ta ƙare, wanda aka samu saɓani imma ta ɓangaren sa ko ta ɓangarenta, an kasa cimma matsaya ta haƙuri da zamantakewa yau da kullum, domin shine abin da aure ya tattaro, haƙuri da juriya ta yau da gobe na abubuwan da za su faru a tsakanin ma'aurata. To sai aka kasa haƙuri, ba a samu cimma matsayar yarjejeniyar zaman lafiya ba ta fuskar yau da kullum. Abubuwan da yake yi mata ba ta jin daɗi, ta kasa haƙuri, to za ta iya neman a rabu. A'a, ita ce mai laifi, abubuwan da take yi ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa. Saboda me? Saboda abubuwan da take yi sun kaucewa ba ma hankali ba, sun kaucewa shari'a. In ka iya haƙuri ta wannan ɓangaren, ta wani ɓangaren za ga haƙurin akwai cutarwa a ciki. To tunda an kasa samun zamantakewa mai kyau, shikenan za a rabu. To shari'a ita ta ƙaddara, ta tsara yadda za a yi aure tsakanin ma'aurata. Haka kuma shari'a ce dai kuma ta zo ta ƙwace auren, ma'ana ta ba wa miji dama, yana da igiya ɗaya, biyu, uku a hannunsa. A lokacin da yake ganin an kasa samun matsaya tsakaninsa da matarsa, sai ya sake ta. Da haka saki yana hannun miji, in dai ba wasu dalilai da ka iya bayuwa shari'a ta saka wa mutum matarsa ba. Akwai abin da zai faru, alƙali ne zai saki matar, wannan mun faɗa abubuwa ne da yawa. To idan wannan ne, kaga wannan babinsa daban, abubuwan da za su faru suna da yawa. To saki yana da wasu hukunce-hukunce masu faɗin gaske, wanda natsuwa da ilimi ne ke sa a gane. In ba haka ba, akwai abin da hankalinka bai taɓa kawowa ba, ko baka taɓa lura ba, ko baka taɓa tunani ba, baka tunanin haka zai faru ba. To a yau insha Allah al-Imam Ibn Majah a cikin taimakon Allah subhanahu wataala da kaddarawarsa ya kulla mana wani babi mai unwani. Ashe malaman hadisi Allah ya ba su fikira da tunani wajen fitar da mas'ala. Hadisi ne ƙwaya ɗaya, amma za a iya ƙulla mai babuka guda 10. A ƙulla babin da yake bayani kan kaza, hadisin ya hau. Babin da ke bayani akan kaza, hadisin ya hau. In ba haka ba, a wannan hadisin da za mu karanta na farko, ai wasun ku sun karanta shi. Mun karanta shi cikin Sunan Abi Dawud, mun karanta shi cikin Al-Jami' Tirmidhi. Da dama hadisin zai zo a ƙofofi da yawa, a hanyoyi da yawa. A yau a cikin taimakon Allah subhanahu wataala, al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mashi, sai ya kulla babi da yake da unwani akan cewa wai mutum ne ya auri mace ya ba da ya, wai zai iya yiwuwa a shari'a ka ba da auren ‘yarka Ko ka saki matarka ko ka dawo da matarka a cikin wasa? Abin nufi, me ke hukuncin mutumin da ya ce na baka ‘yata, ko da da wasa yake nufi, ko kuma mutum yana zaune da matarsa ana wasa da dariya, zama yayi daɗi, sai kuma ya ce na sake ki. Ni ka saka kike da wasa nake, wai to wannan wasan gaske ne wasa ne ko shi kenan sakin ya yiwu? Sannan kuma sai mutum ya ce na mai da matata, sai aka ce ka mai da ita, sai ce kai ni fa da wasa nake. To abubuwan nan uku ba a wasa. Wanda duk ya baka ƴa ya ce na baka ƴata, to ta bayu. Ba a wasa da ba da aure, ba a wasa da saki. Wanda duk ya ce na saki matata, ka sake ta da wasa nake ta, a ai ba a wasa a saki, ba a wasa a saki, ta saku. Wanda ya ce na dawo da ƴa matata, an fahimta? Shikenan ta dawo. In mutum ya saki mace ya ce ya dawo da ita, ko da wasa ne ta dawo, shikenan. An gane da kyau? Da haka ba a saki cikin wasa, ba a ba da aure cikin wasa, ba a dawo da mace cikin wasa, ba a yin wasa a waɗannan. Me yasa? Wala tattakizu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah da izgilanci da wasa. Ba a yin wasa akan abin da ya shafi shari'a. Da haka wannan mataki ne wanda ya kamata mu kula da shi. Ba a wasa. Mutum ya zo yana zaune da matarsa suna jin daɗi, yanzu fa in nace na sake ki kin saku, ko a me ya kawo haka? Me ya kawo wannan wasan ma? Me wa ya baka dama ka zo ka yi wannan? Shedan yana so ya yi ma wasa da aure ne. Ko sakin ma da ake yin sa da gaske, sakin da ake yin sa da gaske, idan shedan ya dora maka ƙofa ka fara yi da wasa, ƙarshe zai kai ka ka fara nadama, domin zai saki ɗaya, saki biyu, in aka fara sai saki uku, kenan za a samu matsala. Dan haka ba a yin waɗannan abubuwan da wasa. To al-Imam Ibn Majah sai ya kalli wannan hadisin, sai ya fitar da wannan hukunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Mas'ala ta ɗaya ke. Mas'ala ta biyu, mutum ne ya saki matarsa a cikin zuciyarsa, wai sakin ya yiwu, kawai sai ya zauna shi kaɗai, duniya ta mai zafi ko jin daɗi ne ko wani, sai ce yanzu fa in na saki matata ta saku, ko kuma sai ya ayyana ya ce na saki matata, amma a zuciyarsa ya saki ta, bakinsa labbansa guda biyu ba su furta ba, harshensa bai furta ba, labbansa ba su motsi ba, ya dai sake ta a cikin ransa. To duk wanda ya saki matarsa a cikin ransa bata saku ba, ba kuma sai ka zo kana bata labari ba, annan kuma sai sakin ya faru, ba ruwanka da cewa kin san me ya faru, wallahi da za zuciya ta fa na saki ki. A'a, to yanzu me kai? Eh, saki kai ka bata labari, me yasa zaka bata labari? Babu ruwanka kai kam. Ka sake ta eh a zuciya sai kai shiru, babu ruwanka da magana yanzu kuma a'a kaza kaza sai kai. To da wannan sai malamai suka ce to mutum ne, mutumin da ya saki matarsa a rubuta a takarda ya rubuta ni wane wane na saki matata, sai kasa na yi wannan tambayar, ai Allah gafarta malam, mutum ne ya saki matarsa ya rubuta mata saki amma bai ba ta takardar ba, sakin ya yi ko bai yi ba? Ya yi ko bai yi ba? Ban ji ba. Ta saku mana. Me yasa? Abin da ke cikin zuciyarsa ne hannunsa ya rubuta. To tunda ya rubuta ya fito fili, ba haka ba ne ba? In ka ce a dole sai ya furta, to ya zaka yi da kurma? Ai ba sai ya furta ba, in ya rubuta kuma ta saku kenan. Eh, a imana idan mutum ya saki matarsa a takarda ya rubuta, ta ɓata mai rai, sai ya ɗau takarda, ni wane wane na saki matata, a takarda da ka rubuta mata saki, ko hucewa kai, ko kwalliya ta ma ranka ko ya huce, a'a wa'azi aka yi ma, a'a duniya kai dai kawai, sai kuma kaga bai dace ka bata takardar ba, sai ka zo ka ɓoye takarda, saki ya yiwu ko bai yiwu ba? Ta saku mana, ta saku, ta saku. Saki nawa? Saki ɗaya. Ko a'a ya danganta da me aka rubuta. Idan saki biyu ne, Saki biye mata. In saki uku ne za mu tattauna insha Allah a kai. Za ku ce a'a, ya za a yi ka ce ta saku? Ta saku mana. Sai dai ka ce an sake ta, ita bata san yanzu an sake ta ba. Yanzu ita bata sani ba, a to rashin san ta kuma bai hana ai auren. Yanzu auren ku sauran igiya biyu, ita a gurin ta sauran igiya uku. Wannan kuma kai ne zaka ji tsoron Allah ka kiyaye nan gaba. In kai mata wani sakin ta ce ka sake ni, yanzu sauran igiyar auren mu nawa? Saura biyu kenan. Ka ce a'a, ai kwanaki na taɓa miki wani ko a takarda, ban dai baki ba ne, ta saku. Eh, sai kuma a ce to wai ai abin da ya faru, ya rubuta mata takarda, da ya rubuta mata takarda sai ya aje takarda a rigarsa. Wai ma da ka rubuta ka fasa bata, me amfanin aje takarda? Me kake so ta yi? Ka ƙone takarda. Amma kila Allah ya ga zuciyarka ne, zaka iya runtu tunda bata sani ba. Sai ka ga mafi yawa sai asirin wannan mutumin ya tonu, sai ta zo ta ga takardar. Idan ta ɗauko takarda, a'a, na ga ka sake ni, sai ya ce eh, to ki duba kwanan wata mana. A ni ai ban ga kwanan wata ba. To wannan takardar kwanaki ne lokacin da kika yi min matsala ta kunu da ta haɗa da ke, shine na sike ki. To yanzu ya kenan? A kamar ya inda sakin yayi ba zan baki takardar ba. A'a, kamar ya in saki, eh, inda ban dawo da ke ba ai da zan baki takardar. A dai taƙaice ka sake ni, eh, to ni gaskiya ba zan zauna ba. A'a, to sai ki me kakkala ta kakkai maka gaba kawai. Da ka ki bata takarda ka huce, hucewa ya nuna alaman me? Ka dawo da ita. Ai da baka dawo da ita ba ta takarda za ka yi. An fahimta? Da haka ta saku kuma ka dawo da ita. Rashin ba ta takarda ta gani ba shi ke gwada cewa bata sako ba. An gane? Yawwa. Mas'ala ta gaba. Ga mas'ala mai nauyi wanda Imam Ibn Qayyim ya rubuta littafi kacokan risala da ya rubuta akan saki. Wasu malamai za mu fassara, za mu karanta insha Allah. Wasu malamai sun fassara shi da fushi. Wai me ke hukuncin matar da aka sake ta, mijinta ya sake ta yana cikin fushi? A da an taɓa sakin mace ana shan shayi ko ana shan lemo, ana haɗa kofuna, auna wasa dariya, sai ka saki matarka? Ka taɓa ganin duk sakin da aka yi a duniya ai a cikin bacin aka yi shi, ba ana so aka yi saki ba. To me ke hukuncin mutumin da ya saki matarsa yana cikin fushi? Sai malamai suka ce a'a, saki yayi mana, ai duk sakin da aka yi ana cikin fushi aka yi shi. Waye yake shewa da murna da dariya ana jin daɗi kuma ka saki matarka? Waye da haka? Babu. Eh, a'a, ai fushin ana nufin iglaq. Eh, iglaq shine wanda ya kulle, ya fita daga hayyacinsa, ya zama kamar mai taɓin hankali, yana faɗan kalmomin da ƙila daga baya zai zo yana regretting. Fushi yayi, ai fushin ba fushi ne sama sama ba, a'a, fushin da yayi a ce kai wani ya fusata, wani in ya fushi hakuka yake, wani jikinsa ya tarawa. To in ya saku yaya? To ga mas'ala al-Imam Ibn Qayyim da sauransu kawo. Wasu malamai suka ce a'a, iglaq da ake magana ana magana akan al-ikrah. To kuma wannan maganar za mu ga al-Imam Ibn Majah a me ya tafi? Al-iglaq fishi mai tsanani, ko al-iglaq yana nufin al-ikrah. To sai mu kalli, ka san ko a kotu idan za a yi ma hukunci kan wani hadisi, to alƙali yakan ce kai ka kalli hadisin, malamin da ya kawo hadisin a wani babu ya kawo shi, kawo shi a babi kaza, shi ke gwada ma shi malamin ga abin da yake nufi. To da manufan malami za ka yi amfani da ya rubuta littafi ko kuma kai taka? In za ka yi amfani da taka sai ka ce bari in ɗau ra'ayina ne, ni ra'ayina kaza ne. Amma duk malamin da ya ce kitabu tahara, me kake sa ya kawo? Duk hadisan da suke da alaka da alwala ko wankan janaba ko da sauransu. Yanzu muna karanta saki, to idan ya ce babin da ya zo na wanda aka tilasta shi ya saki matarsa me ke hukunci, to sai kaga ya kawo hadisin la iglaqa. To sai ka ce a al-iglaq a nan la talaqa fil iglaq, sai ka ce al-iglaq a nan al-ikrah, tunda dai shi a cikin babin takurawa ya kawo shi, to haka yake nufi. To duka malamai sun fassara insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من طلق. Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mashi rahama ya gafarta mai, ya ce wanda ya saki mace aw nakaha, Ko kuma ya aurar, ya ce na ba ni wa na wa, ko kuma na aurar maka da yata. Aura ja'a, ko ya dawo da matarsa la'iban a cikin wasa, me ke hukuncin haka? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم بن إسماعيل قال حدثنا عبد الرحمن بن حبيب بن أدرك قال حدثنا عطاء بن أبي رباح عن يوسف بن ماهك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي سيرا da mun ci Allah su ƙara tabbata gare shi ce thalathun, akwai wasu abubuwa guda uku, jidduhunna jiddun, gaskiyarsu gaskiya ce, inda gaske kake da gaske ne, wa hadluhunna jiddun, wasan su ma gaske ne, kakacin su ma gaske ne. Ai da wasa nake nufi, a'a wannan abubuwan ba ai musu wasa, su inda gaske kake gaske ne, inda wasa ne ma gaske ne. An fahimta? Gaskiyar su gaskiya ce, in ma da wasa kake nufi gaske ne. Annikahu, aure, in ka ce na baka kanwata, sai a ce eh to mahaifinku na da rai? Eh, idan mahaifinku na da rai bata bayi ba. Amma in ya zanto mahaifinku ya bar duniya, kai ne matsayin ubanta, to in ka bashi ka ce na baka kanwata, to ta bayu. To amma ai mutum yakan zo, wani zo ka je ga kanwata ka nemi aurenta, me ke hukunci? Shikenan, wani zo, tunda ma abin ya zo da haka, ni ga kanwar mu can, ka je in ta yi maka ni na baka ita. To ta bayu? Ta bayu? Na'am? Bata bayu ba. Me yasa? Ya sa sharadi, ka je idan ta yi maka, to in bata yi mai ba fa, idan ta yi maka auren yayi, na baka ita. To me yasa? Saboda to a nan akwai abubuwan duba. To ya je ta yi mashi, to me kenan? Eh shi a'a, tsaya mu bi zahirin. Ga kanwata, tunda abin ya zo da haka, wannan sun ma wulakanci, ga kanwata, ka je in dai kun daidaita ni na baka ita. To me yake nufi?
An samu daidaituwar juna tsakanin su.
Eh, to idan ta yi maka, ina zuwa, tsaya tukuna, in ta yi maka na baka ita, me yake nufi? Eh, to da ya je sai ya ga ta kwanta mai yaran, to sai ta ce ba ta son shi. A'a, ku tsaya, ita shari'a tana kallon duk kalmar ka. Tsaya ka ji, ai daki daki, ga kanwata, tsaya tukunna, ga kanwata, ka je idan ta yi maka na baka ita. Yanzu in ya je ta yi mashi, an ba da ita, kawai sadaki za a kawo shi kenan. Ma'ana an ba shi a nan ba ana nufin ya halatta ya sadu da ita ba, an ba shi aurenta ba wasa, bai isa ya ce a ni fa da wasa nake ba, bai isa ba. To shi ne sai muka ce eh ya yarda da gaske yake ya bashi, shi ma ya amsa. To kuma da ya je ita yarinya ba ta so. To ya zaka da wannan hadisin? Bacci kake makaranta ko me kake yi? Ai ba ce da kai sadaki, an ce thalasu jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku gaskiya su gaskiya ce, kakacin su, ma'ana in ma da wasa kai gaske ne. Daga ciki ga wannan. Sai ka ce yanzu tun da haka ne yarinya ta ji min aiki, ni ne da gaggawa irin tawa, wance zo zauna, kwantar da hankali, aikin zan ba zan cuce ki ba, kai ku kawo mun, kin ga malemu na so miki, buɗe ki ga, bari zuba mana ma, wance da kanki ki zuba mana mu sha. Kin san me ya faru? Wallahi auren nan akwai matsala. Ni ne ni saboda ina ta na isa da ki wance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku ba a yin su da wasa, wanda ya ba da aure ko ya saki mace ko ya dawo da ita. Ni kuma na riga na ba wannan abokin na saboda mutumin kirki ne, na yarda da shi, wulakanci fa aka yi mai fa. To ke kuma nake tuna zaki, to kaga kalamanka yanzu ta ce to na yarda, kaga ta fidda kai. Amma ba wani tawili da zaka yi, shi yasa ai aka ai shi yasa na tsaya ban ci gaba da karatun ba, saboda in gyara wa mutane wannan kuskuren da suke yi. Ka je ga kanwata can ni na baka, a'a, sharadi biyu zaka sa, ga kanwata can ka je in ta yi maka kun daidaita. Shine ai dalilin da yasa duk na kawo abin da ake kuma sai na kawo gyaran. An gane? Eh, sharadi biyu ne, ta yi mu, ta yi kuma yanzu akwai daidaito.
Sai an samu ulfa. Eh, to ita kai ba kai mata ba, sai ka hakura. An fahimta? An gane? To me ke hukuncin wanda yayi haka kuma shi bai sani ba? Sai a ce eh, to yayi zunubi, auren yayi. In kuma ba baya ba, sai a ce to ya kiyaye daga yau in za ka yi abu, wala yahillu lahu ayil baligh an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Kuma aure akwai hukuncin Allah ciki. Daga yau me yasa za ka yi haka? Ka je ka tambayi malamai, ya halatta ne kaza ne kaza, suka baka fatawa, shikenan. An fahimta? Aha. Babu man dallaka fi nafsihi wa lam yatakallam bihi. Wai babin da ya zo na mutumin da ya saki matarsa a ransa, a cikin zuciyarsa, bai furta ba, kawai dai ya sake ta amma bai furta ba. An fahimta? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر وعبدة بن سليمان وحول السند قال وحدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث جميعا عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله. Kaga malaman hadisi cewa aka yi wanda ya saki matarsa a cikin ransa, cikin zuciyarsa, bai furta ba, me ke hukunci? Sai ya kawo hadisin da ka san hadisin amma baka taba kawo shi kan wannan babun ba. An gane da kyau? Inna Allah tajawaza li ummati, riwaya Bukhari, an ummati. Allah yayi rangwame, yayi yafiya, ya kau da kai, ya yafi wa al'ummata. Ummati ummatul ijaba aw ummatu dawa, ummatul ijaba. Mu kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne ummatul ijaba, mun amsa manzon Allah. Ummatul da'awa wanda ba su musulunta ba ake kiran su kenan. Da haka ummati hazihi, al'umman manzon Allah mu kenan. To Allah yayi mana rangwame, yayi mana yafiya. Amma haddasat bihi anfusaha, abin da ka furta a ranka. Mutum yakan furta sabo, wasu kalmomin ma in ya furta sai ya ji kamar a kashe shi saboda muninsu, saboda yadda kalmomin suke ɗauke da matsala. Amma shi yasa kaka zo ka ce ka san me na faɗa ɗazu, ai ji ne. A'a, to kuma kai da kai tunaninka me kai ka gaya wani? Ai yadda Allah ya tsare ka, ka faɗa a zuci, baka faɗa a harshe ba, ka furta baka furta ba, kawai zuciyarka ce ta faɗa, kar ka ba ko wani labari, sai dai ka ce da Allah malam ko wani akwai wani magani ko addu'a da zan yi, zuciyata sai ta riƙa raya min sabo. Me yayi sabon? A'a, sabo dai take raya mun, shikenan. An gane da kyau? Sabo take raya mun, wani lokacin ma har akan Ubangiji, shikenan, ba sai ka bincika ba, wani lokacin ma har kaza. An gane da kyau? To duk abin da kaga an ce duk to mummunan abu, shi yasa kar ka zo ka san me zuciyata ta ayyana, wallahi ji ne kamar maki ka. A'a, to ai ka gaya mai. Ya ai zuciyata ce, to da ta gaya maka me yasa za ka gaya mai? Kai shiru. Duk abin da ranka ya zo ya zartar da kai, Allah ya yi rangwame. Malam ta'amal bihi, in baka yi aiki da abin ba. To sakin matarka cikin zuciya, a zuci ne baka yi aiki da shi ba, to rubutu menene? Shine magana na gama kuɗa su. In mutum ya rubuta ya saki matarsa, daidai yake da ya furta, domin abin da ke zuciyarsa ya fito da shi fili. Aw takallam bihi, ko kuma yayi magana ya furta. In ya furta dama ai magana ta kare kenan. Babu dalaqil ma'atuhi. Kaga al-Imam Ibn Majah kenan. Hadisan da za a kawo ka san su, amma sai ka kalli hukuncin da zaka fitar. Babu dalaqil ma'atuhi, babin da ya zo mai ke hukuncin sakin mahaukaci. Ma'ana mutum ne mai taɓin, mai rangwamen abin, yana da taɓin hannun, yana da rangwamen abin, sai ya je ya ce ya saki matarsa. To wai me ke hukuncin mahaukaci idan ya saki matarsa? Me ke hukuncin wannan sakin? Wasagiri, da yaro, shikenan za a iya wa yaro da ya ɗan tasa bai balaga ba a mai aure, auren gata, shi bai sani ba, da ɓata mai rai akan auren ₦100 sai suke ci ba. To mai hankali ma ya saki mace kan kankara, balanta na aura.
Saboda sai ƙaramin yaro ya saki wannan imi mai bacci. To mai bacci ya za a yi? Eh, mai bacci ito idan yana cikin baccin, yana cikin bacci, me ke faruwa? Sai mafarki ya saki matarsa. Gaske ne? Tana nan matarsa ce bata saku ba. Kar kuma ka zo ka ce wance ki tayar da addu'a, wallahi yanzu baccin nan ma da ne sai da ne mafarki na sake ki. A'a, wance eh, kai kan ma ka bata labari, babu ruwanka da gaya mata, kai shiru. Ba sai ka zo ka ce wallahi yanzu ina cikin baccin nan naji sai ne mafarkin na sake ki. A to yanzu da ka bata labari, me amfanin bata labari? An gane da kyau? Ko kuma a'a, wanda ya nauyin bacci, bacci yake mai nauyi, sai ta ce tashi tashi, zan tashi. Akwai wanda sai ka tashe shi ka ce a zo wai ne ta tashi ka bata fi sallah asuba, sai ka ji ya ce ni din yaushe ka tashe ni? A'a, in tashe ka har ka tashi ka zauna zane ce wallahi ban sani ba. To irin wannan in ya saki mace mai kyau hukuncin saki? Ya fita daga hayyacinsa, yana cikin bacci. Tunda akwai matar ka in ka zo ka tashe ta ka bata abu, wallahi sai ta wurgar da safe ku ta rigima, ka ce ka bata, ta ce baka bani ba. Shi yasa in ka aure mace ka fara sanin wace ce. Akwai wacce wallahi tana bacci in saduwa za ka yi da ita suka sa ka gama bata sani ba, sai dai ta ji sama sama. So tsoban nauyin bacci kai ka jiyo. Akwai macen da za ka je kwanta jikinta, duk wasan da za ka yi mata bacci take bata sani ba, sai ka gama kai tafiyar ka ba, ita ta san ma me aka yi. Ta tashi fa zauna fa, ka ba ta abu ta ansa, amma wallahi sai ta wurgar da shi. Da safe ta ce ba ni, ka ce me zan baki? Saboda kai a tunaninka to wai irin wannan in irin wannan yanayi. To amma wannan na ƙarshen mu kulle shi dan ka buɗe ƙofa kawai wani kawai ya zo matarsa ta tashi, tashi ka je kai wanka zan yi fa, ka tashi ke na sake ki, sai daga waya ce ni fa cikin bacci nake. Kaga wannan ƙofar sai a kulle ta a batta tukunna, sai in abin ya faru sai a ga ya abin ya faru, ka a buɗe ta. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون وحول السند قال حدثنا محمد بن خالد بن كداش ومحمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حماد بن سلمة عن حماد عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي سيرا دا mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami ga mutum uku. Mala'iku in wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. Akwai raqibun atid, duk abin da kake ana rubutawa. To mala'iku ne suke rubuta ayyukan duk da yanzu duk wannan karatun da muke yi mala'iku suna rubutawa. Haka kuma in saban Allah ake yi, Allah ya kiyaye, suna rubutawa. Amma mutane ku ba rubuta masu saboda adalci na Allah subhanahu wataala. In ba haka ba kana bacci ma in ko kai mugun farki sai a rubuta ce ai kayan farki ka duki wani, shi ma kai aiki zunubi. To amma ba a rubuta mashi. Anin na'imi hatta yastayqiza, wanda yake bacci duk abin da yayi na cikin baccinsa cikin mafarki ba zunubi ba ne har sai ya farka. In ya farka ya zama tarwai, abin da ya furta yanzu daidai ne, za a mai hukunci da shi. Wa anis sagiri, haka ƙaramin yaro. Yanzu waɗancan yaran, wancan yaron ba ruwansa, ba abin da ya shafe shi, zunuban da za mu samu shi ba zai samu ba, lada kuma in ya aikata mahaifinsa zai samu. Adalci irin na Allah. In ba haka ba sai a ce me? Sai a ce to ladan ma tunda ba a rubuta mai zunubi ba, ba lada. Hatta yakbara, har sai ya girma. In ya girma to wannan ya zama baligi. Wa anil majnuni hatta yaqila, haka mahaukaci. Idan mutum yana cikin mahaukaci da aurensa, ka san akwai wanda ya samu taɓa hankali ko mu auren bai rabu ba, matar ta zauna tana kula da yayan, kawai sai ya zo coke na sake ki, ba ruwansa. Wannan ya mata a rana ma sai ya mata 10, duk bata saku ba. Hatta ya aqila, sai ya hankantu, au yufika, ko ya farfado daga cikin wancan yanayin haukan. Qala Abubakar fi hadithihi wa anil mubtala hatta yabra'a, da mahaukaci har sai ya warke. Qala haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا ابن جريج أنبأنا القاسم بن يزيد عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يرفع القلم عن الصغير, an ɗauke wa ƙaramin yaro ba a rubuta mai zunubi, wa anil majnuni, mahaukaci ba a rubuta mashi, wa anin na'imi, mai bacci shi ma ba a rubuta mashi. An gane? To ga wani babu kuma, babu dalaqil mukrahi wan nasi. To na farko dai wannan, amma na biyun fa, wai babun da ya zo na me ke hukuncin wanda aka tilasta mashi ya saki matarsa, wannasi, da wanda ya manta, shi yana da mantuwa. To nan ma sai an kula da ƙofar, in ba haka ba, wani me wance taimaka sake ta, ni din kamar ya kai, wallahi ni ban sake ta ba. Ce a'a, baka ni wanda ya mai mantuwa ke, to ya za a mai mantuwa ya za a yi shi in yi sakin, sakin yayi. To amma an to wannan siya za a fasara ta ta ina tukunna? Domin in yayi sakin, sakin yayi ko bai yi ba? Yayi. To sai ya ce ya manta ya sake ta. To shikenan, ka manta me ka sake ta, ita ta manta? Ya kuka shiru? To akan haka saki yayi ko bai yi ba? To ya za a ci? Na'am, yo ai ta yayi, tunda shi mai wannan sai aka ce. To sai mu karanta hadisan, sai mu ga akwai hukuncin da za mu ɗauka. A al-mukrahi, wanda aka tilasta. Shi yasa wannan abin da ya faru da al-Imam Malik, shi al-Imam Malik, wato malamai suna fifita rayuwar al'umma ne akan bukatarsu. Misali, da buƙatar malami, da ta matarsa, da ta 'ya'yansa, da buƙatar maƙoci, buƙatar maƙocinsa zai fifita akan tasu. Wannan shine daidai. Sannan rayuwar al'umma kacokan malami zai kula da ita ya fifita ta akan tashi. Shi abin da ya faru wancan sarki, duk dai an karanta, duk kun karanta kun gani ko kowa ya karanta nan, kowa ya sani. Ya zo ya yi wannan abu da yi. Kuma in banda Imam Malik ɗin, a lokacin waye zai iya wannan jara'a, jarumtakar? Haka za a ce, ba za a ce jara'a ana nufin tsaurin ido ba, a'a, jarumtakar. Menene shi? Kamar yanzu gwamnan Kano ko gwamnatin Najeriya, shi to ai to shikenan, sai a ce za ta, in aka ga misali a gama ta tsaleliya mai kyau, sai a tilasta maka sake ta. Duk wanda Imam Malik ya je yana faɗa a wani wata riwaya ta kisa, aka ce a cikin ɗalibai, ka san ɗalibai sai a hankali, akwai munafukai ko wanda ba dan Allah yake son da kai ba. To wai sai aka ce a cikin ɗalibai ne wani ya je ya ce Imam Malik ya ƙara faɗan wannan magana. A wani gurin me ya faɗa? Imam Malik ya ce duk ku je ku je ku ji, duk wanda aka takura mishi ya saki matarsa ba ta saku ba. Dalilin haka aka zo aka mai wannan abin da aka yi mai shauransu. Kuma haka ne, tunda yanzu abin da na faɗa muku ɗazu, na ce ko a kotu idan alƙali zai ma hukunci in kan wata matsala kawo, zai ce to kai, ko malamai ne za su ma hukunci za su ce to kai da kace Ibn Majah kaza kaza, ka yi tunani Ibn Majah a wanne babin ya kawo hadisi. Idan ga a babin ya kawo, kai ƙarya kake ka canza mai magana, tunda shi ga yadda babin da ya zo na sa riga, me kake fata ka gani? Sa riga. Sai ka zo ka ce ai Imamu Ibn Majah ma saboda kaza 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 ma, sai ya ce a ce a shi fa magana sa riga yake, kai kai magana shan miya, me ya haɗa shan miya da sa riga? Ba kalli a babin da ya kawo hadisin ba. To sai ya ce duk wanda ya takurawa, aka takura mashi ya saki matarsa bata saku ba. To sai mu kalli Ibn Majah a nan, hadisan da ya kawo me suke gwadawa? Suna gwada ra'ayin Imam Malik ko sun bambanta? An fahimta? قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا أيوب بن سويد قال حدثنا أبو بكر الهذلي عن شهر بن حوشب عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ce to inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yi rangwame, ya yi yafiya, ya kau da kai subhanahu wata'ala a game da al'ummata, game da me? Alkaɗa'u. To kaɗa'u yana da ma'anoni da yawa. Inna fir'auna wa hamana wa qaruna kanu. To kaɗinan su irin wannan kaɗa'un ne, saboda alkaɗa'u shine kuskure. Ka taka ne, yi haƙuri, kuskure ne, to shikenan. Me sunansa? Sunansa kuskure. Kana kallo kana tangarje, Allah ya baka haƙuri, ban gani ba, kuskure ne, sai ka ansa. Ai ɗazu ina ganin abin da kai, wallahi kuskure ne, sai ka to shikenan ya wuce. To kuskure, amma sai Allah ya ce Fir'auna ma kuskure yi, ko kuma a'a wannan karatun kuskure ne, to wannan fatawa akwai kuskure a ciki, ko kuma fatawar gaba ɗayanta kuskure ce. Kenan kuskure a Hausa yana ɗaukar ma'anoni da yawa, hawa hawa ne. Akwai kuskure ƙato, akwai ɗan ƙarami, akwai tsakiya tsakiya. To kuskure in kai, wan nisyan, mantuwa. Menene kuskure? A wajen karatun Alkur'ani akwai abin da zaka iya kuskure, a sallarka akwai abin da zaka iya kuskure, a azuminka akwai abin da zaka iya kuskure. To wannan tunda ba da gangan kai ba, Allah ya yafe maka. An gane da kyau? Wan nisyan, mantuwa. Kana azumi sai ka sha ruwa, kana fara sha sai ka tuno kana azumi, mantuwa Allah ya yafe maka. Wa mastukrihu alai, da abin da aka tilasta masu. Kenan a zahirin hadisin duk wanda aka takura mashi ya saki mata, sakin ya yiwu? Bai yiwu ba. Takura maka akai, dan me za a takura maka? Ba ka so kawai sai a takura maka, sakin bai yiwu ba. Idan alkali ne fa, na'am, ban ji ba, tasa kuma na shi ba alƙali fawa su ba ƙaramin fawa ce da shi ba. Yawwa, in alƙali ya saki mace tasu, ba wai da son zuciya zai sake ta ba. Misali sai ka ce, ah, to ai a ransa ne kila yana son ta, ko kuma ai rahotanni sun nuna yana a wannan shi da Allah. Amma a kujerar da yake wakilta zai maka hukunci ba da son zuciyarsa ba ne, da wani hukunci. Shi kuma abin da ke son zuciyarsa wannan wani abu ne daban, sai a bar shi tsakaninsa da Allah, amma hukuncin za a kalla. Sai in bai ma ba sai ka kai war gaba, sai a ce a'a akwai dalili. Dakta.
Wannan hadisi ya ce, domin ko za ta kasance yana mantuwa a kan hukuncin da ya kuma wata
To ai shine tambayar da nake yi, aka shiru.
Idan ya faɗa sai aka tuna sai ce ai na manta da hukuncin cewa aka farka saki da wasa gaskiya. Saboda ita ma ɗin baka manta. Ana tuna sai ce ai ka saki ne.
Sai ya ce wallahi na manta, na manta cewa fa in an saki mace da wasa saki ne. To ai yanzu ba magana wasa aka yi ba, cewa aka yi babu talaqil makruhi wan nasi.
Annasu nisyan.
Eh, da ai na yadda dama. To yanzu ba akan magana sai cewa yanzu akan gaske ne fa, ba akan wasa ba. Saki yayi lafiyayyen saki wanda baya buƙatar wasa. Sakin wasa shine ce na sake ki, irin na wasan shine muka ce to inda wasa ne ma da gaske ne. To shi wannan sakin ta yayi na gaske ba na wasa ba. To ya za ka yi? In na wasan ne, bari in gama da daktan. In na wasan ne sai a ce, sai ce a wallahi na manta fa da wasa, sai a ce to sakin bai yi ba, tunda har ya riga ya rantse ko. To ba na wasa ba ne ba. Yanzu in ba na wasa ba ne, yanzu sai dawo ya ce a ai ba ya za a yi?
Shi kwata-kwata ma ko da ka gaya masa, shi kwata ya dage kwata-kwata shi bai san da wannan sai. To shi kuma ma menene nasa?
A rana ita baka zo ba, shine nasa. Wanda mun shine babin na ƙarshe da makaranta rana ita, cewa mutum ne aka samu jihadi juhudi, a ya sake ta, sai ya ce shi wallahi bai sake ta ba. Aka buga ya ce shi bai sake ta ba. Da hukuncin wa za a ɗauka? Hukuncinsa, tunda igiyar tana hannunsa. Sai a to yayin to sai ta kashe wajen alƙali, ya ce ni wallahi na yadda Allah ya ba wa miji isma, ya ba shi fawa, ya ba shi dama ya sake nasu kuna su, amma wallahi ya sake.
Amma tunda shari'a ta ce in ya sake ni ya ce bai sake ni ba, da maganar sa za a ɗauka, to barin kai shi ƙara. Sai a ce a'a, wace ƙara zaki kai? Sai a ce eh, ai ita kotu da bambanci da fatawa. Kai zo, ta ce ka sake ta, ce a'a ba sake ta ba. Kawo shaida. Idan ya kawo shaida, idan ta kawo shaida, ga shaida ta da take gwada cewa ya sake ni. Shaida ƙila mutum ne. Sai ya ce shi kuma bai sake ta ba, to da ita da shaida ta ba za a anshe su ba a kotu. Shi ɗin dai za a tabbatar mai da matarsa. An fahimta? Haka ne? Aha. To sai aka ce kai rantse, sai ya ce wallahi tallahi ba sake ta ba. To da ita da shaida ta ba za a anshe su ba saboda rantsuwarsa. Yanzu ya ƙara rantsuwa, ya kore shaidar da ta kawo, ya kuma kore maganar ta. Sai aka ce rantse, ya ce ni ba zan rantse ba, amma ba sake ta ba. To yanzu shaidar ta tana nan, ita ma maganarta tana nan, amma ba za a sake ta ba. To ya za a yi? Sai a ce eh, ta koma gida, ta daina yin wanka, kar ta ƙara mai magana mai daɗi, kar ta zagai, kar ta yi kwalliya, kar ta gyara mai gado, duk wani nau'in rashin mutunci da ba ma zai sa ya sha'awar ta ba, ta yi. To biyun nan zai faru. In gaske ne ya sake ta, dole ba za a yi sati ba, sai dan ba zai iya juran ba, namijin da zai juri wannan. In ma ba gaske ba ne, to zai yi garantin ne yanzu dan ita a kuɓutar da ita. In ba haka ba fa ƙyale shi da Allah, wannan shi hukunci shi Allah zai hukunci. An fahimta? Aha. Eh? Haka za ta, ai na gaya maka yanzu fa, na gaya ma ba namijin da zai magana da aure ba. Sati guda fa, kai min ruwan wanka, na gaji. Ai kaga bata ce ba zan kai ba. Kai min ruwan wanka, na gaji. Ya na ga kin dafa wannan? Eh. Ba magana nake miki ba, ai na baka amsa. Amma amsa ba ake so ta bayar. To ai ba wanda zai jure wannan yanayin. To ɗayan biyu zai faru. Zai ce na san dai dan me magana sakin nan ne, ni jiki na sake. To shikenan ba, dan kar ya je ya dinga saduwa da ita bayan da ya sake ta, domin Allah ne kadai ya san gaskiyar su. An gane? Ai ba wani tsawon lokaci kawai ta yi, ba zai jure ba, ba namijin da zai jure wannan. Aha.
Wannan sakin zai iya shiga kamar mantuwa, in mutum ya saki mu'allaki sai ya manta da ya yi wancan saki, ita ma ta manta. Wannan zai iya
To sai dai in saki mu'allaki ne mutum ya mantuwa, sai dai wani. Ai shi yasa na ba ƙofa kowa ya ta kawowa. Ka kawo naka, aha.
Ni ba a kan mai mantuwan nan. Shi ne bayanin da nake so.
To kace me?
Shi ya manta kwata kwata ya saki. Ita kuma ta dage cewa ya saki.
To shine ai na gaya maka yanzu, tunda ya ce ya manta, ita kuma ta dage. Shine ai na gaya maka sai a je kotu. Ko sai a kirawo su, to ke kawo shaida. Shi yanzu ya manta, ai dama ko bai manta ba ma in ya ce bai sake ta ba, ai na gaya maka magana, ai kamar baka fahimce ni ba. Ai ba ma maganar mantuwa ba, mu je ma bai manta ba. In ya ce shi fa bai sake ta ba, ai ba wanda ya sai saka mai mata. Ai in ka ce mantuwa ma ka ƙara, to yanzu bai manta ba. Ka gane me nake nufi? Saboda haka ai shi ya haifata su kuwa.
Aka gwada idan ya zama mantuwar ɗabi'a ce cewa sai ya suka kuma.
A in mantuwarsa ta zama jiki, wannan ba a hukunci da shi. To irin wannan sai dai a ci mai lalura, wanda in alwala ma ya zo sai ya tada sallah sai ya sallame. To irin wannan ba a hukunci da shi. Ai mu ba mu takura mai sai ya sake shi ba, mu takura mai mu raba shi da masoyiyarsa ba. Alaikum salam.
Shi ya yi saki na farta.
Eh.
Auren ya haramta.
Eh.
Ya kasi kuma da sai ya dawo ci ai ya yi barna kuma a ci aure.
Eh. Eh, to ai ayyo irin wannan malam ai suna da yawa malam. Suna da yawan gaske. Ai shi yasa ake son rubutu. Ah, to da rubutu ma wani yayi jayayya ya ce bai saki matarsa ba, ina ga ba rubutu. Yadda ka faɗa din haka abin yake. Wani yayi jayayya ya ce shi ba haka yi ba, bai saki matarsa ba. Ko kuma ya je yayi fatawa, ai shi miji power da yake da ita a aure ba karama bace ba. Shi yasa aka ce sai da a bar shi tsakani ga Allah. In kuma shi yana ganin in an bar shi tsakani ga Allah ya ci bilis, wallahi summa tallahi akwai matsala. Shi yasa ai in ta yaƙini ta haƙiƙance cewa ya sake ta, muka ce ta daina wancan abubuwan, dan ba dai sai saduwa ta faru ba, to ai saduwa ba za ta faru ba a wancan yanayi, dan kar a zo a haifi ɗan da yake da matsala a irin wannan yanayi. Amma ko me shi miji magana sa yake ɗauka, ba ta mace ba. Dan in ta mace ce yanzu nan yau kafin rana ita wata mata cikin matan wata ta saki kanta, Domin za ta ce ka sake ni, in ta ce wallahi ya sake ni, ya za ka yi? To shi yasa ita ba ta da wannan yancin, miji shi kadai za a tambaya. Aha. Me ka ce? Ai shi ne na faɗa maka, na ce idan saki ne mu'allaki sai ya manta, shikenan. Eh, amma kaman mu'allakin ai da yawa, kamar ban misali ɗaya.
Kamar misali yanzu idan duk lokacin da kika ƙara mun laifi na saki. Shi kenan sai ya manta, sai kuma ya kiran wannan laifin. Can kuma sai kishiya tana kusa, bayan an aikata sai ai dama ka ce in ce ka sake ta.
To ai shi ne sai a tambaye shi. Sai ya ce ni? Ƙwarai kuwa. Sai ta ce ƙwarai kuwa ka faɗa. To sai ya ce to na manta. Eh, wannan ko? Sai ya ce to na manta. To ya za a yi da shi? Sai a ƙyale shi. Saboda to ya manta, ya za ka yi da shi? Kan asalin nasi ɗin. To shi eh shi kafarin jayewa. Eh, shine Malam Sunusi ya faɗa, shine waye ya faɗa a nan, wanda yake da yawan mantuwa har ta zama ɗabi'arsa babu laifi. Saboda shi dama ai da dama har ta zama sai abu da dama yanzu ya ci bai. Gaza, wannan magana ce? A to bari mu zo babin gaba, saboda magana ka tana da alaka da waccan. Yanzu an fahimta? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن مسعر عن قتادة عن زرارة بن أبي أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تجاوز لأمتي أما توسوس به صدورها. Allah ya yi rangume, ya yafi ga al'umma ta abin da take waswasi a ranta, ma lam ta'mal bihi, inda bata yi aiki da shi bai, waswasin zuciyarta ba zai cutar ba, aw ta takallam bihi, ko ta furta, wa mastukrihu alai, da abin da aka takura musu. قال حدثنا محمد بن مصفى الحمصي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن عطاء عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله وضع عن أمتي القطع والنسيان وما استكرهوا عليه. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن محمد بن إسحاق عن ثور عن عبيد بن أبي صالح عن صفية بنت شيبة قالت حدثتني عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا طلاق ولا أتاق في إغلاق. To ga mas'ala babba. La talaqa, babu saki in an yi ma bai ba. Wala ataqa, babu yantawa in ma an yanta bata yantu ba. Fi iglaqin, a cikin kullewa. Wannan littafin al-Imam Ibn Qayyim ne, gashi Igasatul Lahfan, an gani Ighathatul Lahfan fi hukumi talaqil bi gazaban. Abinda al-Imam Ibn, kun gani da fasalillika da shauransu, kun san akwai Ighathatul Lahfan min masayidi shaytan, wannan daban na Ibn Qayyim. To akwai kuma wannan Ighathatul Lahfan fi hukumi talaqil ghadaban, sakin a taimakon mai rauni a cikin hukuncin sakin wanda yake fushi. Fushi ɗin nan muka ce waye ya taba sakin matarsa suna dariya, ana wasa da dariya, ana shewa ya sake ta? Duk wanda zai saki mata yana cikin fushi yake sake ta. To jigon abin da ya kafa hujja ya kawo wannan hadisi gashi da hanyoyinsa da abubuwan da ya kawo ga su. To idan malamai suka ce abu guda biyu, idan mutum ya yi fushi, suka ce in yi fushi duk matar da aka sake ta a cikin fushi bata saku ba, saboda iglaq. Sai suka ce fushi, sai suka ce a'a, sai masu martani suka ce a'a, to idan fushi ne kamar yadda muka faɗa, wace ce ake saka ta cikin murna da farin ciki? Kowace mace haka ta yi suke ta cikin fushi ake sake ta.
Sai suka ce eh, iglaq fushin da ya mai da mutum kamar mara hankali, kamar mai taɓi, yayi zagi, yana jikinsa na rawa, yana kakkarwa, wani kuka ma zai zo, yana wani yanayi, ya fita daga hayyacinsa, in ya saki mace me ke hukunci? Wasu suka ce bai ba. Sai malamai suka ce a'a, makallin mai malamai aksar jamhurin malamai sun ce la talaqa wala ataqa fi iglaqin, ba a saki, ba a yantawa a cikin takurawa. Iglaq shine al-istikrah, istikrah takura ka, a nemi a takura ka, domin shi ma Ibn Majah a babu ya kawai. To wannan shine za mu tafi akai. Menene hukuncin sakin da aka takura mutum ya matarsa bai saku ba? Idan mahaifiyarsa ce fa ya saku. Mahaifiyarka ta ce sakata. To ba wannan ba ne, akwai matsala. Baka gida, matarka ko tsotsaye ne ko wata matsala ne, sai ta zo ta yi hukunci wanda ya yi mata daidai. Ƙila tana ganin an zalunce ta. Sai babarka ta ce yanzu ke ƴan nan, ka san uwa tana son ɗanta. To ita kuma mata ta ga ƙanin mijinta ne, dan me zai mata haka? Shi kuma sai ga ai matar wansa ce, sai ya gadara, sai ya je ya shirya abin da ya shirya, ya ga babarsu, gashi nan matan wani ma ta yi min kaza, ta yi min kaza. Au ita ce ke ƴan nan, kai sakata. Sai ta kira, kai na sa wani ya saka ma mata. To ya wannan hukuncin saki ya yi ko bai yi ba? Bai yi ba. Matar da ta sa mahaifiyarka ce ta sa ƙanan ka ya saka mata mata, sai a kira ka, to mahaifiyarka ta sa fa an saka ma mata, sai ka ce shikenan. To yaya? To idan ku shike wa to wai bashi umarni? Mahaifiyarsa ce ta ce saki matar, sai ya sake ta. Da ya sake ta sai aka kira ka, ka ce wallahi fa umma fa ta sa fa an saki wance. Waye sake ta? Wane ne? To Allah ya sauke shi kenan. To me kenan? Ya tabbatar. Eh? Eh, to shine ai wa kai wa yake maganan miji, wanda ya sa miji ake ma magana, ai ita ko tana da iko da ɗan. Kai kanan kake kallo, ita uwar ai ba za ta yi saki ba, amma tana da iko ta sa ibi. Ai ni kai kanan kake kallo, wa ya sa kanan? Ai kano dama shi ya isa, yanzu in ba dan uwar ta sa shi ba, shi ya ma isa yi wannan gangancin? Ai ko yayin ku ba zai wannan ba, sai dai ya sa ka kai ka sake ta. To shi sai ya zo ya rangada mata suke ce gashi. A madadin wa? A'a, a madadin mijinta na sake ki da umarnin uwanmu. Sai aka gaya miji ya ce, kai, ai umma akwai rikici, to shikenan ki yi haƙuri, ya za a yi? To me kenan? Da Hausa me yake gwadawa? Eh, to sai a zauna, sai a ce to, sai in ya ce bata suku bata suku ba, amma akwai matsala, babu su ta yi fushi da shi. Shi yasa ai muka ce sai ya ce to shikenan ba komai. Sai ya dawo gari. Ai umma yarinyar nan mata kenan, ai kaza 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 kaza, kai tallaba ta dan ta huce. To ragowar igiya ɗaya ce. Eh? To Allah ya kiyaye. Wannan masa to shi ke gwada cewa ba ma karanta littafin Muktasar ko da Askari da Muktasar da sharhuna sun ba haka ba, ga magana a cikin Ikam na Akam da shauransu ko. Babu la talaqa qabla nikahi imana. Amma Malikiya sun ce akwai yanayinsa. Wai babin da ya zo na ba a saki kafin aure. Kawai budurwa ka ce gobe ɗaurin auren mu, kawai ce to na sake ki. Kaji to wai aure ma ita. Ku yanzu a nan gani kuke kamar babu hukunci ko? Kamar ba za a fito da hukunci ba, akwai hukuncin da za a fito da shi. Haka kuke gani. Ina zuwa na? Ba ƙuruciya bace ba, bari ka ji. Idan mutum ya zo, ha, wance wance, ni zaki wa rashin mutunci. Na ce ki daina kula mutaka, yau ma an ce an gan ku da mutaka, to na sake ki. Ka sake wa? To dama ta kace ni?
Bai yiwu ba. Idan aka ɗaura auren, wancan sakin da ya kafin ya yi. Amma Malikiya, saboda Malikiya ta yi mana, shi yasa wannan bayani da muka ɗauko muna yi kan mazhabobi, insha Allah za a ji abubuwa da yawa. A saurara, Malikiya sun kawo tafsiri. Menene shi? Sai mutum misali, to da wa zan misali? Kai, bari misali, me kake so ka ce tambaya? Ai kai ba kabila, kabilan mu ɗaya da kai ai. Eh, ban ji ba. Ka zama kabila? A to dama kabila ce man kai. Ai Bahaushe ne ya tashi sai ya ce mutane kabilu da yawa a gurin, to kai me? Amma in Bahaushe ya ce kabila, me yake nufi? Arni. Ba Bahaushe ba. Bari ku ji a gurguje. A abin da ake nufi, mutum ne ya ce wallahi in dai na auri kabilar Fulani, duk ba Fulatana da na aura sakakkiya ce. To yanzu kuma sai aka waye gari ya auri ba Fulatana. Saboda ku tunanin ku wancan, to ga wannan. Kamar mutum ne ce wallahi wallahi a rayuwata ba ni babu kabilar Yarbawa har abada, wallahi ko auren bai rabiya ne na sake ta. To kuma sai ya zo ya aure ta, to me ke hukunci? Bata saku ba. An gane? Aha. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا هشيم قال أنبانا عامر الأحول وحول سند قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل عن عبد الرحمن بن الحارث جميعا عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا طلاق فيما لا يملك. Babu saki a cikin abin da baka mallaka. قال حدثنا أحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا علي بن حسين بن واقد قال حدثنا هشام بن سعد عن الزهري عن عروة عن مسور بن مخرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا طلاق قبل النكاح ولا إتق قبل ملك. Babu saki kafin a daura ma aure, babu kuma yantawa kafin ka mallaki. Ai na yanta bawa na, sai to ai ma baka da bawa, sai ka mallaki bawan ya zama naka sannan zaka yanta shi. Ai na suke tawa kana goron ka bari kai banda ma masifa, kai da kake buƙata aure ka saki kuma abin da ba baka ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن جويبر عن الضحاك بن نزال بن سبرة عن علي بن أبي طالب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا طلاق قبل النكاح. Babu ma yaqa'u bihi talaqu min al-kalam, babun da ya zo wai da me za ka yi amfani saki yayu. To mun kusa maganar ka. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال سألت زهري عن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم استعاذت منه. نتنبي الإمام الزهري wai an ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba auren wata mata, wai ta ce auzu billahi. Faqala akbarani Urwa ana Aisha anna ibnata Jawn, ya ce eh yar Jawn manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana amarya. Lamma dakalat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadana minha, tana amarya aka kai ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusance ta. Faqalat a'udhu billahi minka, sai ta ce, sai ta faɗa haka, ba zai yiwu kai kaka zo ka ce, sai ta ce da manzon Allah kaza haka, sai ta faɗa haka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usti bi azimin al-ilhaqi bi ahliki, kin nemi mafaka, kin nemi mafaka ga wanda yake mai girman da in an nemi tsari da mafaka gurin sa jeki gidanku. Wannan ai mun karanta satin da ya wuce, muka ce wasu sun ce kaza ne, wasu sun ce kaza. Babul talaqul batta, mutum da ya saki uku a kalma ɗaya. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد, ko da dai hadisin da ifi ne, amma za mu kawo hukunce hukunce akai insha Allah. قال حدثنا وكيع عن جبير بن حازم عن الزهري بن عن الزبير بن سعيد عن عبد الله بن علي بن يزيد بن ركانة بن يزيد بن ركانة عن أبيه عن جده أنه طلق امرأته بتت, يا سكي ما تسكي uku. Fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to saki uku aka ce ko a kalma ɗaya ko daban-daban. Sai ya zo wajen maki fasalahu faqala ma aratta biha, kai sakin nan saki nawa kake nufi ne kai mata? Qala wahidatan, ya ce ni fa saki ɗaya nake nufi. Qala ma aratta Allah ma aratta biha illa wahidatan, tsakaninka da Allah ɗaya kake nufi? In kai manzo Allah ƙarya mai kake tsammani?
Qala Allah ma aradtu biha illa wahida, yace wallahi ɗaya nake nufi. Fa qala faraddaha alai, sai mai ita. Qala Ibn Majah: sami'tu Abul Hasan Ali bin Muhammad الطنافسي يقول: ما أشرف هذا الحديث. قال ابن ماجه: أبو عبيد تركه ناهية وأحمد جبن عنه. Wannan ba furucin sa ba ne ba. Anan idan mutum ya saki, hadisin da'ifi ne, dan kar ka zo ka ce ai wani mutum ya saki matarsa, manzon Allah sai ya ce nawa kake nufi. Muna da karatu da zami a nan gaba insha Allah cewa meye hukuncin mutumin da ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya. Misali kamar ya ce na sake ki saki uku, kaga ai a kalma ɗaya ya faɗi saki uku. To saki uku ne ko kuma a'a ɗaya ne? Za mu zo kan wannan gabar insha Allah a riƙe. Akwai kuma saki wanda yake mu'akkadi, na sake ki, ni saka ka saka, eh na sake ki, ka sake ni, eh din na sake ki, ni ka saka, eh na sake ki. To wannan musta'anafi ne kake yi, ƙara sabon saki ne ko dai ɗayan ne kake maimaitawa? Sai ka ce a'a ɗayan ne nake maimaita mata ta ji. Ko an fahimta? Eh.
Suna yin aure kala biyu.
To.
Irin kamar Christian ma da traditional marriage. Wanda suke a coci, akwai wanda suke a gidan al'ada. Shi wannan boyfriend ne da girlfriend. Wannan kuma suka zauna. Kaga al'ada su ba aure ba ne. To suka zauna yana suka ɗaya biyar. To kuma sai suka zo suka musulunta. Kaga su al'ada su ba aure suka yi. Da suka musulunta, matsala ita ce, shin wayannan ƴaƴan da suka haifa kafin su musulunta ne matsayin su?
Idan ka ce ba 'ya'yansu ba ne, sai su babar musulunci.
Yawwa, ba su da gadon su. Shi ne al'ada su ba aure suka yi. Za a yi kawai graduation sa cikin musulunci ya
Ai satuttukan baya na yi tafiya, ba na gaya muku ba, na yi tafiya, na je har kudu, mun tafi da'awa, muka tafi, ba na ba da labari ba cewa idan ka je da ka bar Lokoja, to bari in tsaya iya nan, kaga dama ka wuce ka tafi har Auci, to bar wannan titin wanda zaka tafi, ka tafi Okene, ka tafi Auci, kai kafin ka yanke nan ko kai nan, ƙyale shi, dawo wannan titin na farkon gidan man nan ka wuce ka fara shiga Lokoja, wanda zaka tafi ka je a Yangwa. Eh, yau to kafin ka je Anka, ga Ayanga, daga Ayanga ka miƙe ka tafi Anka, daga nan har Enugu. Eh, to Ayanga da abin da ya kamata, ba na son faɗi sunan gari ne, da Ida, inda ma Allah ya taimake ni ba ku sani ba. Su na gaya muku abinda Malam Musa ga zai faɗa abu ne wanda ya kamata mu kalla fa, abu ne wanda ya kamata mu kalla. Su yadda ake yi nan, ni lokacin ma ban san al'ada ba. Shi na Malam Musa Gaza ɗan bambanci da wannan, amma iri ɗaya ne. Shi nashi ba su musulunta ba. To su waɗannan musulmai ne fa. Na gaya muku al'ada tana da tasiri a rayuwar ɗan adam. Wallahi malam, mutanenmu, na faɗa muna tafiya mun je daidai gadar Murtala, gadar Murtala ke ce mata ko? Yawwa, to mun tsallaka ta kenan, tayar mu ta fashi daidai wajen sojojin nan muka faka, sai da muka yi wajen awa 1 da wani abu. To ina zaune ma wani ne zo muka gaisa, ina ganin su nace, ya gaya mun, ya ce ɗan waje kaza, nace ƙwarai, suna zuwa noma a nan. To ɗan garin su da kafin ni in fara zuwa yankin ya gaya mun wani abokin su ya nemi aure aka hana shi. Aka ce a ba za a ba shi ba. Aka ce da uban yarinya me yasa, ya ce ya za a yi shekara 2 suna tare da ita bai mata ciki ba, ba ta haihu ba, haka kawai hauka ake. Saboda su in kana da budurwa sai ka sadu da ita ta haihu, haihuwa ɗaya, haihuwa biyu, uku ma fa. Kaga wa'annan ukun duk kafin aure ne, sai kuma a zo a yi aure. To me ke hukuncin wannan? Eh, yanzu kamar Malaysia ne, su Malaysia mace ta je ta zina, dama mace ta tunda ko auren mace ta kai a Malaysia ina za ta kawo ka gidansu, gidansu za ka je ka tare. Kuma a Malaysia mace sai ta je ta yi zina fa, kaga tsirecinta, amma kuma gashinta ita a gurinta ya fi komai tsireci, ji hauka. Gashi macen Malaysia ta kaga gashinta ai, amma kuma za ka iya zina da ita.
Banda hauka dai, wata al'adar dai su ganin gashin wani ƙahata yaƙin zunubi ne. To sai Malam Musa ya ce to yanzu su sun yi auren nan, sun yi wancan abubuwan kafin musulunta, yanzu sun musulunta, to me hukuncin wa'incan ƴaƴa? Eh, hukuncin me waɗancan ƴaƴan da aka haifa ba a me ba, ba a musulunci ba? Eh, ɗaya kenan, ba a igiyar. To idan suka musulunta, ƴaƴan sun musulunta? To abin da aka za a ce yanzu ƴaƴan me musulmai ne. Auren da suka yi yanzu a cikin musulunci suka yi shi, auren yayi ko bai ba? Din yayi, ba nan ne matsalar ba. Ina ne matsalar ƴaƴan? To ai ƴaƴan masu musulunta, eh to ai ba wannan ne matsalar ba, gado. Ko ba shi ba ne? To za mu tattauna rana ita insha Allah, in Allah ya so yadda. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ya iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.